بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yau masu kallon Afirka TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin naku mai tarin albarka, wato Tarbiyya ta Gari Jari. Shirin da muke tattauna akan matakan da musulmi ya kamata ya bi domin ya tarbiyyantar da 'ya'yan shi tarbiyya ingantacciya, tarbiyya irin ta addinin musulunci. A cikin wannan shirin muna tattauna babban malamin, wato Sheikh Amin Ibrahim Daurawa, malami kuma masani akan harkan tarbiyya da kuma zamantakewa. Malam, muna sake muku maraba a cikin shirin.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, gashi muna ta bayanai har mun zo zango na biyu na wannan shiri mai tarin albarka, wanda a baya mun yi magana akan abubuwa da dama, wanda ƙarshen magana da muka yi magana akan sabubba da suke taimakawa wajen taɓarɓarewar tarbiyya a wajen 'ya'ya.
Na'am.
Wanda magana da muka yi na ƙarshen magana akan munanan mu'amala da ake ma 'ya'ya yana cikin sabubba da suke taimakawa wajen taɓarɓarewar tarbiyyarsu. Za mu ɗan yi waiwaye kaɗan, daga nan mu ɗaura insha Allah.
To alhamdulillah ala ihsanihi wa karamihi wa mannihi wa tawfiqihi wa ni'mati. Wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqihi wa rusulihi Muhammad wa alihi wa sahbihi. Kamar yadda muka gabata cewa tsananin gata da tsananin wahala, tsanantawa da kuma shagwaba tana lalata yaro. Wasu an ce a nuna yaro so, sai kuma son ya wuce har ya kai ga shagwaba. Wasu kuma an ce a ɗan ladabtar da yaro, sai abin ya wuce har ya koma azaba da mugunta da ƙeta. Kaga ana jibgar yaro, ana dukan yaro, ana cin mutuncin yaro, har yaro ya fahimci cewa ba tarbiyya ake masa, mugunta ake masa. To waɗannan abubuwa guda biyu mun ce duka suna ɓata tarbiyya. To sannan muka ce su'ul mu'amala ɗin nan da iyaye suke wataran, sai kaga wani yana ga kamar yaro bai da daraja, ko yaro bai san a girmama shi ba. Ba za a yi masa sallama ba, ba za a kira shi da suna mai kyau ba, ba za a zauna a hira da shi ba, ba za a saurari ra'ayinsa ba, ba za a ba shi dama ya yi magana ba, ba za a yi wasa da shi ba, ba za a ci abinci tare da shi ba. To waɗannan abubuwa sai su sa yaro ya ga cewa ba shi da fuska a wajen mahaifinsa, ba shi da fuska a wajen mahaifiyarsa. Abin da mahaifinsa kawai zai kira shi a kai shine faɗa ko duka ko zagi ko tsawa. Iya kalmomin da yake ji kenan daga mahaifinsa. So kaga dole yaro ya fahimci cewa ba a ɗauke shi da daraja ba. To haka nan akwai uwar da ita ma banda zagi da tsinuwa da la'ana da tir da Allah wadai da ka gani, bakinta kullum ba ta tsarkake bakinta. Ko mun ce bakin uwa yana da hatsari, in ta la'anci ɗanta ko ta zage shi ko ta ce masa shege ko ɗan banza, wata za ka ji ta ce ɗan banza. To lokacin da ɗa ko ya zama ɗan banza, ai kaga an yi asara. So bai kamata uwa ta ce Allah ya tsine maka ko ka gani ko shege ko ɗan banza ko la'ananne ko tur da kai ko Allah wadanka ba. Maimakon haka ta ce Allah ya maka albarka, Allah ya shirye ka, Allah ya gyara ka, Allah ya kyautata ka, Allah ya sa ka zama abin alfahari gare ni, Allah ya sa ka zama sanyin ido gare ni. Ta dinga faɗar kalmomi da za su maye gurbin waɗancan munanan da ba a buƙatar su. To a nan muka tsaya wajen su'ul mu'amala ɗin nan. To daga su'ul mu'amala sai muka magana kan mushahadatul aflamul jarima wal jins. Wasu sukan yi sakaci har yara su fara kallon fina-finai wanda muka yi bayani a baya na laifi. Irin fina-finai waɗanda suke ɗauke da dafi na kashe-kashe, na yaƙe-yaƙe, na koyar da dabarun sata da kuma yanka mutane ko harbi da bindiga ko caka wuƙa ko fina-finan shan jini irin horrors da zombies da Draculas da sauran irin waɗannan fina-finan. To kaga waɗannan duk bai kamata a ce ana sakaci yara suna kallon su ba. Hakanan kuma irin fina-finan yaƙi, tunda za ka ga ana zubar da jini, ana harbi da bindiga, ana yanka mutane da wuƙa, irin fina-finan China da ake amfani da wuƙa ko irin na Amurka da ake amfani da bindiga ko irin sauran fina-finai, ko kuma irin abubuwa da ke nuna rashin ƙima, irin fina-finan kokawa da na dambe. Don yara in suna kallon fina-finan kokawa ɗin nan, wani zaka ji ya ce shine Hogan, wani ya ce shine John Cena, wani ya ce shine kaza. Kaga ya ɗauki yaro ya Nana shi da ƙasa, irin abin da suka ga ana yi a fim ɗin nan. Ko su masu yin ɗin zaka ji suna cewa kada a kwaikwayi wannan a gida ko a makaranta ko a wani guri. Su ma sai da suka yi training, kuma wani abun ma wasa ne. To kaga irin waɗannan abubuwa duk bai kamata yara su dinga gani ba. Sannan abu na biyu shine fina-finan romansiya waɗanda suka shafi soyayya da ƙauna da kiss Da taɓa jikin mace da kwanciya akan gado, duk waɗannan abubuwan bai kamata yara su dinga gani ba. Don shi yaro idan ya ga abu kuma sai ya ƙoƙarin aikatawa. Idan ya ga an nuna namiji yana runguman mace, yana taɓa mata mama, yana taɓa jikinta, yana abubuwa, to duk waɗannan abubuwan sai su koyar da mummunar tarbiyya. Saboda haka dole a kauce wa irin waɗannan wato fina-finai da yara za su kalla. Kuma mun yi magana akan abubuwa masu ban tsoro da su ma ya kamata a kiyaye. Wannan shine abin da ake kira kallon fina-finai waɗanda suke ɗauke da nuna rashin imani, da kuma fina-finai da suke nuna rayuwa ta jinsi, wato alaƙar namiji da mace, har alaƙa ta kai wani akan gado. Za ka ga ana nuna alaƙoƙin wani, za ka ga ana, to waɗannan abubuwan duk bai kamata a ce yara suna gani ba.
Malam, da cikin tambayoyin da masu tarbiyya suke a nan shine za ga cewa ana cewa ana so yara su dinga ganin cewa akwai ƙauna da tausayi tsakanin mahaifi da mahaifiya. So waɗansu abubuwa da yara za su dinga gani misali na kyautatawa tsakanin iyaye misali ko na husnul mu'amala ko wani abu. Shi ma zai shiga cikin irin wannan misali, mahaifi ya dawo ko mahaifiya ta rungume shi ko wani abu makamancin haka. Shi ma yana cikin abubuwan da bai kamata su dinga gani ba ko kuma shi ba laifi.
To akwai bambancin al'ada. Yanzu ka ga misali mu a al'adar yankinmu ba a saba mutum ya rungumi matarsa a gaban yara ya mata kiss ta yi masa kiss ba. Yara ba saba gani ba, ba su ga da ana gani a ko'ina ana ta yi, to sai zama ba shi da wani damuwa.
Na'am.
Amma mu tun farko a al'adarmu wannan abin bai shahara ba.
Na'am.
A ga a waje mutum ya taho sun haɗu da matarsa ya rungume ta ko ya mata kiss, kaga ai ba amma akwai al'adun da suke yin haka.
Na'am.
To kaga yara in sun gani ma ba za su zama damuwa ba, za su ga miji da mata ne suke yi, ko tsofaffi ne suke yi, ko manya ne suke yi, ba za su ɗauke shi a matsayin abu ne na yara ba.
Gaskiya. Na'am. Na'am.
To kaga na ɗaya kenan. Amma hanyoyin da za a bi, malamai sukan faɗi hanyoyi guda huɗu da za a bi a nuna ma yara ƙauna ta iyaye.
Na'am.
Abu na farko shine uwa ta dinga yabon uba a gaban yara ko baya nan.
Na'am.
Tana nuna darajarsa da ƙimarsa. Yanzu babanku shi ya biya muku kuɗin makaranta, shi ya muku wannan uniform ɗin, shi ya kawo mana abincin da za mu ci, shi ya gina wannan gidan da muke ciki, shi yake biyan kuɗin wuta, shi yake biyan kuɗin ruwa, shi yake kai school fees, gashi kuna karatu ku zama mutane. Ta dinga gaya musu abubuwan da mahaifinsu ya musu. Shi kuma ya zo na sai ya ce babarku ita take mana girki, ita take muku kula da ku, take muku wanka, ita take shirya ku da wuri, ita take muku kaza. Kaga kowa yana faɗar darajar kowa. Sannan ta ce ku je ku gaishe da babanku, ku ce ya sa muku albarka. Da ka dawo yara uwa ta turo su, su tari babansu.
Na'am.
Sannan su ma ka ce ku je ku gaishe da babanku ku yi mata kaza. Kowa ya dinga, sai su ga cewa uban yana darajta uwar, uwar tana darajta uban. Sannan kuma shi uban zai iya siyo kyauta ya ma yaran ya ce uwa ce babanku ta ce a baku, ko ita ta ce babanku ne ce a baku.
Ta ce a siyo muku.
Ta iya ce a siyo muku. Sannan kuma in za a yi rigima ko za a yi faɗa, kada a yi a gabansu.
Na'am.
Domin idan yara suka ga babansu yana zagin babansu ko babansu tana zagin babansu ko ana rigima, to daga nan an tarwatsa musu duk abin da ake so a nuna musu.
Subhanallah.
To sannan kuma wata ran su ga iyayen sun zauna, an zauna tare an ci abinci ko an yi hira tare ko an ɗaya daga ciki ya ba da labari. Kamar yadda da kakanninmu suke mana tatsuniya, za ka ga an ce ku tafi wajen kakarku, kuna zuwa ta ce ku zauna yau zan ba ku labarin kaza. Sai labarin bai ƙare ba a ce gobe za a ɗora muku. Sai ka kowa Allah Allah yake dare yayi bayan isha a tafi domin a je a ji wannan. To kaga yanzu ana iya samun uba ya karanta labarai waɗanda zai iya ɗauko ɗaya biyu ya zo ya karanta ma 'ya'yansa, wacce ita kuma uwa ta karanta, ana yi ana fuskantar darussan da ke ciki.
Na'am.
To wannan abu yana da kyau yara su ga ana zama da su ana tattauna abin da ya shafe su.
Na'am.
To waɗannan hanyoyi ne guda huɗu da malamai suka kawo cewa zai iya ko da ba a kai ga wancan ba, in suka ga zaman lafiya tsakanin mahaifinsu da mahaifiyarsu, ba rigima ba tashin hankali, kowa yana kiran kowa da suna na girmamawa, suna ganin su tare, ai shikenan sun riga sun isar musu da saƙo.
Eh. Na'am.
Ba sai ta kai ga sun rungumi juna a gaban su wa juna kiss a gabansu ba.
Na'am.
Amma waɗanda al'adarsu haka ne, kaga wannan babu wata matsala domin muna ga suna yi ɗin amma ba mu ga 'ya'yansu suna koyi da iyayen a wajen yin.
Na'am. Masha Allah. Malam, abin da ya shafi kalmomi fa, kalmomin da iyaye za su dinga amfani da shi misali.
To kalmomi shi ma an tattauna akan irin kalmomi, kaga akwai kalmomin da za a kauce wa irin na batsa. Akwai kalmomi kuma irin na boko da ake yanzu. Akwai wani yaro sai babarsa take kiran babansa baby.
To fa an zo wajen.
Eh, ana kiransa baby.
Eh.
To in yaron baya nan sai ta dinga kiran uban baby, in kuma yana nan sai a kira shi da sunan da aka saba kiransa, malam ko Alhaji ko mai gida ko kaza kaza. To shi yaro sai ya riƙe wannan kalmar baby. To kawai sai aka ce je kira baban, ana cikin wani taro. Yana zuwa ko sai ce, "Baby, ana kiran ka." Sai manyan mutane, wannan ya kalli wannan, wanda ya kalli wannan. Ka gani? To akwai kuma yaro shi kuma shi uban kai dinga ce masa shaggen yaro.
Subhanallah.
Ashe shi ma yaron ya haddace.
Eh.
To duk inda za su tafi sai ya kama hannun yaron sai su tafi tare. To sai tafi ana suna a wani gida, sai shi uban ya tafi gurin suna din. Yaron ya farka bai ga uban ba, kawai sai ya bi shi. Yana zuwa cikin taro ya ce, "Shege baba, sai ka taho baka gaya min ba." Sai jama'a suka sussunkuyi da kai. Kaga lafazin da ya ji baban yana faɗa, shi ma sai ya haddace ya gaya uban.
Eh, shi ya Eh.
To irin waɗannan abubuwa dole sai an can abin nan ɗinsu.
Na'am.
To tattauna, in ka ga kai kake buɗe ƙofa, kakka ba yaro dama ya dinga kawo komai. Kai ya kamata ka buɗe masa ƙofar yadda zai dinga tambaya da kuma yadda za ka dinga nuna masa amsa. Yanzu akwai wani yaro da ya ce, "Baba, ina son auri babarka." Sai uban ya shiru kamar zai kai ma duka, sai ce, "Saboda me yasa kake so ka auri babata?"
Subhanallah. Eh.
Sai ce, "Ni me yasa ka auri babata?"
Shikenan.
Sai ta tsire da dariya. To kaga abin ya zama wasa. So irin waɗannan tattaunawa da ba yaro dama ana jin tunaninsa, in akwai kurakurai ana gyarawa, da kuma a ji me ya ɗebo a waje in ya je makaranta ya dawo. In uba ya dawo bayan isha an gama azkar an yi addu'o'i kafin a kwanta, sai ce musu, "Yau wa zai ba mu labari yau?
Mm.
Wa ya ga wani abu ko a makaranta ko a kan hanya da zai ba mu labarin wannan abun ya burge shi ko ya ba shi haushi?"
Na'am.
To kaga daga nan yaro ya fara ɗaukan saiti.
Na'am.
To sai ka ji yaro ya ce, "Ni ko na ga kaza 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 kaza." To daga nan sai ka gyara masa idan akwai kuskure cikin abin da ya gani, sai ka gyara masa cewa wannan ba haka yake ba. So waɗannan abubuwa duka ya kamata iyaye su kula da su wajen wannan ɓangare.
Na'am. Malam, abin da ya shafi wani lokaci yara za su yi tambaya, sai ka ga ƙila tambayan iyaye suna ganin cewa yayi nauyi ko abu nan, sai a ba su amsan da ba haka ba ne misali.
Mm.
Sai a musu ƙarya. Ya tasirin wannan ga tarbiyyar yara?
Mm. Maimakon ƙarya sai a yi musu abin da ake kira tauriya.
Na'am.
Tauriya shine an baka amsa amma kai baka fahimci amsar direct ba.
Eh, a dunƙule haka dai a bayyana misali.
Yauwa, eh, a yi kinaya, a yi wa yaro kinaya.
Eh.
Wani yaro zai iya yin tambaya mai nauyi wacce mahaifa za su ga cewa ba za su iya bashi amsa kai tsaye ba. Yanzu lokacin muna Islamiyya sai aka sa in dinga karantar da ƙawa'idi 92.
Na'am.
92, shekara 32 kenan.
Na'am.
To akwai inda yake cewa wa mugibul kashafati fil farji.
Na'am.
To ashe malamin nan gurin ya ji tsoron ya karanta wa yara su ya musu tambaya, sai bani maddar.
An samu. Eh. Okay, zo ka ɗauka ba.
Da aka zo da aka zo wajen mayujibul gusul, abin da yake wajabta wanka.
Eh.
Sai aka ce khurujul mani, da fitan mani, wa mugibul kashafati, da boyan kashafa, fil farji, a cikin farji, sai aka wuce.
Na'am.
Sai da aka da yara suka ce, wa me kashafa, me farji?
Shikenan.
Sai na ce ina zuwa. Kawai sai na fita daga aji. Sai na sama na ce, kai dama ka san yaran nan za su yi tambaya, ka kauce wani ka ce wani wani.
Eh, ka wani.
Sai na ce musu kawai kai kashafa fil farji, kawai mu wuce.
Gaskiya ne.
To irin waɗannan abubuwa na karatu za a haɗu da su, irin su wal qublatu, sai a ce da sumba, me sumba? Kiss. To ana yin kiss a musulunci? Eh, ana yi, sai a wuce kawai.
Shikenan.
To irin waɗannan abubuwa ne waɗanda suke yawa ya shafi al'aura ko ya shafi kaza, ga iyayenmu suna kinaya, su ce alƙalami, su ce kaza, saboda dai yara kada su fahimci abin da zai tambaya mai zurfi har a kai ga waɗannan gurare.
Ba tare a shiga abun nan. Na'am.
To irin waɗannan shi ake kira, za mu zo wajen taƙawimin lisan.
Eh.
Shi ma madda abin nan program ne mai zaman kansa, wato kula da harshen yaro da lafazin da ya kamata ya fara haddacewa, da nuna masa ƙarfin yare da luga wacce ya kamata ta zauna masa sosai wanda zai dinga amfani da ita.
Eh. Na'am. Na'am, to malam, za mu je hutun rabin lokaci insha Allah mu dawo mu ɗora.
Na'am.
Masu kallon mu, kada ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je hutun rabin lokaci mu dawo. Mu kasance lafiya.